بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب جزية أهل الكتاب والمجوس. Babin da ya zo na jizya da za a karɓa wajen ahalil kitab da majusawa, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghiruna. Qalu aljizyatu min jaza'atu shay'a idza qasamtuhu, hadha ma'na aljizya. Thumma suhilat alhamza fasarat jizya. وقيل من الجزاء لأنها جزاء تركهم ببلاد الإسلام، لأنهم سوف يتركون ببلاد الإسلام والإسلام يحافظ عليهم ويستفيدون من الإسلام، والمسلم يؤدي زكاة ماله وهم لا تؤخذ منهم الزكاة. وكيف يجلسون يسكنون يساكنون المسلمين ويستفيدون من المسلمين ولا يؤتون شيئا؟ لذلك فرض عليهم الإسلام إعطاء الجزية. مفهوم؟ أو من الإجزاء لأنها تكفي. قال العلماء: الحكمة في وضع الجزية أن الذل الذي يلحقهم، وإن هذه مسائل كلها لا لا لا، لا نحتاج إليها. Abin da ake cewa jizya kenan, saboda an ci su yaki, kasa ta zama ƙasar musulmai, sai a ce ku zauna kan addinin ku, kuna addinin ku, ba a tilas, la ikraha fi dini, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. To amma yanzu kuna zaune kasan musulmai, musulmai suna ba da zakkar dukiyarsu, ku kuma kuna zaune kuna fa'idantuwa da musulmai, ba za a zo a yake ku ba, ana kare muku dukiyarku da rayukanku da komai da komanku. To me za ku yi ma musulunci? Shine musulunci ya kafa musu jizya. Jizya kuma ba wani abu da yawa ake ɗauka ba, za mu ji nawa ake ɗauka insha Allah. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب قال يتي: بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ الجزية من مجوس البحرين. Yace manzon Allah ya karɓi jizya daga majusawan Bahrain. Wa anna Umar Ibn al-Khattab akhadha min majus Farisa. Sayyidina Umar kuma ya karɓa daga majusawan Faris. Wa anna Uthman ibn Affan akhadha min al-Barbar. Yace Usman dan Affan kuma ya karɓi jizya daga Barbar, bari bari kenan ko ba bare baren Najeriya ba fa, albarbar mutane ne daga kasan Maghrib, aka ce masu zafin hali, suna da zafin hali kamar larabawan karkara, su ne ake ce ma albarbar kenan ko. To ya aka yi bare bare suka samu wannan suna? Ya yi suna da asali ne daga can kenan ko. Qala wa haddasa, bare bare Najeriya su ma suna da zafi ne? Eh? To qala wa haddathani Yahya an Malik عن جعفر بن محمد بن علي عن أبيه أن عمر بن الخطاب ذكر المجوس. سيدنا عمر بن الخطاب aka kawo maganar majusawa, faƙala sai ce: ma adiri kaifa asna'u fi amrihim. Yace ban sani ba ya zai yi da al'amarinsu ne, ba za a karɓi zakka ba a dukiyarsu, to ya za a yi da su? Faƙala Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman ibn Auf sai ce: ashhadu la sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu sunnu bihim sunnata ahli alkitab. Wai me kenan? Ku yi musu yadda kuke ma ahlul kitab. Me ake ma ahlul kitab? Hatta yutul jizyata an yadin wa hum saghiruna. To su ma za a karɓi jizya. To sunnu bihim sunnata ahlul kitab, malamai suka ce wajen karɓan jizya kadai ba za a ciyan kansu ba, za a auri matansu ba. Amma Ahlul kitabi kuma fa, wa ta'amul ladina utul kitaba wa ta'amuhum, za a auri matansu, Za a ci yankansu, amma su ba za a ba su mata su aura ba. Ahlul kitab ba zai aure musulma ba, musulmi shine zai aure ahlul kitab. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع عن أسلم مولى عمر بن الخطاب أن عمر بن الخطاب ضرب الجزية على أهل الذهب 4 دنانير. Yace Sayyidina Umar ya karɓi jizya wajen ahlul kitab waɗanda suke amfani da zinariya, sai su ba da mai 4 dananir, dinari guda 4. Wa ala ahlul wariq 40 dirhama, masu amfani kuma da azurfa za su ba da azurfa guda 40. Ma'a zalika, a cikin wannan abin da ake karɓa wajen masu zinariya guda huɗu, guda nawa? Guda huɗu, masu azurfa 40, ciki arzakul muslimina, a ciki za a ta cire alawas ko albashi da ake ba sojojin musulmai. Wa diyafatu thalathati ayyamin, a cikin wannan kuɗi za a je in ba ko ya zo za a bashi abinci kwana 3, shine diyafatu haqqul dhaifi thalath ayyam. Qala wa haddathani Yahya an Malik. Sayyidina Umar shine khalifa fa, amma sai hadu da cikas, majus ba shi da shari'a da ya sani game da su. Sai ce to ya zan yi? Sai Abdurrahman dan Auf ya ce na ji manzon Allah ya ce kaza. Khalifa sai sassauto daga kujerarsa, tunda an kira kujeran sunan kujeran wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu ba Abdurrahman ibn Auf za a kalla ba fa, ba kujerar Ibn Auf ake kallo ba, kujerar wa? To sai Sayyidina Umar ya sauko kan kujerarsa, sai ya ɗauki abin da aka faɗa cewa manzon Allah ya yi, sai ya aiki da shi. Wannan baya nuna cewa don ka zama shugaba ko a gidanka ko a ƙasarka ko menene ka san komai kenan, ko kuwa komai sai ra'ayinka. A'a, in aka samu abin da ya fi sai a ɗauka a yi. Abin da ake so shine me zai ma mutane amfani, ba me zai cutar da al'umma ba. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبيه أنه قال لعمر بن الخطاب، وأن الشيف دام سيدنا عمر، إن في الظهر ناقة عمياء، أي غركن راكم من أكوي وتتاغوا مكونيا. فقال عمر ادفعها إلى أهل بيت ينتفعون بها. Ku ɗauke ta ku ba wani wa'yansu mutane su yi ta amfani da ta, noma za ta yi musu, mai za a yi menene da menene dai. Qala sai ce fa qultu wa hiya am'a'u am amya'u, sai na ce to ai makauniya ce, me amfaninta? Fa qala Umar yaqturunaha bil ibli, ai za su jawo ta da rakumma, a dai ta shiga dai cikin rakuma za a ta janta ana tafiya. Qala fa qultu kaifa ta'kulu min al ardi? A to ya khalifa, in za a jata wanda ke janta suna cin abinci, ta yaya za ta yi ta ci abinci ba ta ganin kasa? Makauniya ce ba ta ganin kasa, balle ta ga inda abincin ta yake, balle ta ci. Qala fa qala Umar, da yake Umar ana yi ne da akwai firasa, akwai hankali, akwai tunane. Sai Sayyidina Umar ya ce amin na'amil jizyati am hiya am min na'amil sadaka? Wannan taguwa din daga dukiyar zakka aka kawo ko kuwa dukiya ce ta jizya? Fa qultu bal min na'amil jizya. Yace a'a, cikin dukiyar jizya ce da aka karbo. Qala fa qala Umar aradtum wallahi. Sai Sayyidina Umar ya ce haba, ni ma na san abin da sarki kwane kwane. Aradtum wallahi aklaha, na san akwai magana a ƙasa, so kuke a yanka ku ci, amma in na dukiyar zakka ce mawadata ba ku da haƙƙi a kai, amma in na jizya ce kowa na da haƙƙi, shi yasa kuke wannan maganganun don a samu a ci. Fakultu sai na ce inna alaiha wasmal jizya, sai na ce ai akwai alama ma lamban jizya tare da ita jikinta, ba magana kaɗai ba ne, akwai lamba ta jizya a kanta. Fa'amar biha Umaru fanuhirat. To sai Umar ya gamsu, sai ce a yanka ta, sai aka soki taguwar. Wa kana indahu sihafun tis'un, Sayyidina Umar yana da akushi daru guda 9.
Akushi manya-manyan mazubin abinci kenan ko? Eh. Fala takunu fakihatan wala turaifa illa ja'ala minha. Yace yana da wannan guda tara, akushi ko daro ko fanteka ko menene guda tara. Yace duk abinda ya zo fakiha, abin marmari, sai ya rarraba ya zuzuba a ciki a je a kai ma matan manzon Allah. Wala turaifa, turaifa duk wani abin da ke da daɗi mai kyau, abin marmari, illa ja'ala minha fi tilka sihaf, sai an ciccika su. Fa yab'athu biha ila azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ciccika su ya ce to a kai ma matan manzon Allah, da su ake farawa, da su ake farawa. Duk famanka, duk wahala da aka yi da kai, menene da menene, kana mutuwa farko matanka da 'ya'yanka za manta da su. Kowa na son kujerarka, kowa na son kazanka, kowa na son kaza, kowa na son ya gina kanshi da kai. Za a ga kuma Sayyidina Umar ya ce a yi rabon da aka sa ce duk ku kai ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma a ba hajiya wacce, a ba hajiya wacce, a ba hajiya wacce. Hafsa ita ce ƙarshen wanda za a baiwa, in abin ya ragu ya kare kanta, in ya kare bata samu ba ya kare kanta, in ya ragu ya zau kanta, saboda ita ta san ubanta za ta yi hakuri. Ma'ana sai talakawa duk sun karbi albashi. In kudin tiresha zai kare, kare kan gwamna da mataimakin gwamna, kan shugaban kasa da mataimakinsa, kan sanatoci da mai kowa a biya shi. In kudin ya kare su hakura, saboda dukkansu ba wanda kowanne ne zai iya zama shekara 1, 2, 3 ba tare da ya taba albashinsa ba. To amma su ne farko wanda ke karba. In za ka ji an ce an yi wata nawa ba samu albashi ba, to talakawa ne. An fahimta? Ai an ji rabon da aka yi. Ka ce ya halifa, wannan garken fa akwai ta wata taguwa makauniya ce. Ya ce to ku ɗauka ku ba wani mana, wani gida za su yi amfani da ita. Ya ce ai ba ta gani, mai amfani mai za ta yi? Ce to ku sa cikin garken dabbobi suna ta janta suna tafiya. Suka ce a to za su sa ta janta suna tafiya, ai ba za ta iya cin abinci ba don ba ta ganin kasa. Ba haka bane ba? To sai ce kai, wannan taguwar daga zakka aka kawo ko jizya? Ya fara mai kenan? Ya fara tuhuma. Ya suka ce ai daga jizya ne. Ya ce haba, ni ma na san da haka, na san ruwa ba ya tsami banza ai. Rantsuwa ya ce wallahi na san so kuke ku ci, shi yasa kuka matsa. Da a ce taguwar ta zakka ce ba za su ce ba, don zakka innama sadaqatu lil fuqara kaza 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 kaza, mawadata ba su da, ba za su taba ba in an yanka. To amma taguwar abin nan jizya fa kowa zai ci, kowa na da rabo a ciki. Shi ce to shikenan a je a yanka ta. Sai aka je aka soke ta. Da aka kawo dama yana da daro ko fanteka ko mazubin abinci guda tara manya-manya. Duk abin da aka samu na marmari sai an cika su a kai ma matan manzon Allah. Sai ce waɗannan su ma a cika su a je a raba ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma rabon Hafsa shine zai zo ƙarshe. Duk matan manzon Allah za su samu haƙƙinsu. Ƙarshe za a ba Hafsa, in ya ƙare ta hakura, in ya mara guri ta hakura. Saboda me? Saboda ta san ubanta za ta yi ƙarfin hali ta yi hakuri, babu tuhuma. Amma in wata ce aka bari Hafsa ta karba farko, sai da kai kan wacce kare akwai tuhuma a ciki. An ga yadda ake jagoranci da gaskiya ko? An gani ko? Wallahi tallahi duk mulkinka, duk wadatarka, sai ka yi adalci. Sai ka yi adalci tukun za ka zauna lafiya. Abinda kowa ke so shine al'amnu. Menene rukunan samun aminci? Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum. Aha, wa lam yalbisu bi zulmin ulaika wa hum muhtaduna. Wa ya faɗi wannan? Ce waɗanda suka yi imani wa lam ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, shirka, inna shirka la zulmun azim. Ula'ika waɗannan lahumul amnu. Ba a ce za su samu aminci, a suka ce, aka ce al'amnu lahum, aminci ma mallakansu ne, allam lil mulkiya.
Amincin ma nasu ne. Wa ula'ika humul muhtaduna, su ne waɗanda Allah ya shiryar da su. Wa hum muhtaduna, lahum al-amnu wa hum muhtaduna. Guda biyu kenan ko? Sa'an nan ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗannan su ne abubuwan da ake yi a zauna lafiya, a samu nutsuwa, a samu aminci, a samu kwanciyar hankali, tun daga gidanka har unguwanku, har local government ɗinku, har state ɗinku, har ƙasarku baki ɗaya, sai an dawo kan wannan. In ba haka ba kuma to kar kowa ya zargi kowa, sai kowa ya zargi kanshi. An fahimta? Allah ya halicci halittarsa, ya aje ba komai dokoki. Kai ke bukatan dokar ka yi aiki da ita don ka zauna lafiya. Allah na bukatan dokar ne? Kai ya gindaya ma wannan doka, amma sai ka take wannan, baka bukaci, baka san wannan ba. Ka je kana neman abin da baka sa, ba za ka, inda kake neman ba nan ne ake samun shi ba. Kai kuma nan rai da lafiyanka duk zai kare kana neman shi. Akwai hasara sama da wannan? Eh? To menene sharuɗan zama lafiya? Allazina amanu, sai ce me?
Walam yalbisu imanahum
Bi zulmin, imma bi shirk, inna shirka la zulmun azim. Waye zai tashi neman mulki? Daga asiri, daga sihiri, daga tsafi, har shirka ake. Isa hakka gama mulkinka, kowane ne kai, wallahi kai rantsuwa da Allah baka shakka ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba har ya gama da duniya. Haka Allah ya ce. Ba magana ce da za a gwada a gani, a'a, magana ce an gama, haka take. In kana shakka kan ayan, ka binciki duk wanda ka sani baya har zuwa yau har gobe, masu neman mulki da masu neman tara duniya, yaya ake? An fahimta? Aha. Sayyidina Umar kenan, ‘yarsa tana cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ya ce aje a rarraba musu, a barin rabon Hafsa ya je ƙarshe. Ina mana a barin rabon Hafsa ya je ƙarshe?
In bai kai ba ta haƙuri.
In bai kai mata ya haƙuri, in ya kai mata rabi ya ragu, ta yi haƙuri. To yanzu kuma dukiyar ƙasa, daga kai sai matarka sai ɗanka sai 'ya'yanka, 'ya'yan masu mulki, 'ya'yan gwamnoni, 'ya'yan mota ɗaya au mota naira miliyan 100. Eh? Ina ya samu wannan kuɗin? Albashi yake tarawa? Eh? Baya ma aiki? Bai sa me ya sani? Ko local government baya aiki? Tashi ya ga kuɗin ko? Wa ya tara dukiyar? Albashi zai tara wannan kuɗin? Me tara aka tara dukiyar nan? Shi yasa kowa ya kauce hanyar zama lafiya da kwanciyar hankali fa har abada. Ba wai ana jin daɗi ne ana fada musu ba fa, ana kawo misali ne don kowa ya san ba yadda za ka yi sai ka bi hanyar da Allah ce. An fahimta? Fayyab'athu biha ila azwajin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, a aika ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yakunu allazi yab'athu bihi ila Hafsa ibnatihi min akhir zalika. Gaje a kai ma matan manzon Allah, amma rabon Hafsa shine ƙarshen rabo wanda za ka yi mata. Fa in kana fihi nuqsanun kana fi hazzi Hafsa, nassi ne fa ko? Fa in kana fihi nuqsanun kana fi hazzi Hafsa. Ba haka ba ne ba? Waye kafa mata wannan dokar? Ubanta, mahaifinta shine khalifa musulmai. Bai ce tunda ni ne khalifa Hafsa za ta fi kowa jin daɗi ba, matan gwamna za ta fi kowa jin daɗi, matan sarki za ta fi kowa jin daɗi, matan shugaban kasa, a'a, ba haka ba ne ba. Ƴarsa ce kuma matar manzon Allah ce, daraja nawa kenan? Amma tunda akwai shubaha shine shugaban kasa a wannan lokacin, to rabon ƴarsa shine zai je ƙarshe. In an samu tawaya ya ragu, ta hakura da abin da ta samu. In ma ya ƙare, ki hakura ki zo gida ki a ci tuwo, ba dai tuwo miyan kubewa ba ko miyan kuka ba, ba haka ba ne ba? Qala faj'al zalika fi sahafi min lahmi tilka aljazur. Da aka yan soke taguwan aka rarraba nama shi aka aika. Fa ba'asa bihi ila azwajin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya aika matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa amara bima baqiya min lahmi tilka aljazur fa suni'a Sai ce to sauran ragowar naman a dafa abinci a dafa. Fada'a alaihi almuhajirin wal ansar, ya ce aje a kirawo muhajirai da lansarawa waɗanda da su aka yi wahalar, aka yi fafatukar har aka tabbatar da addini. Har yanzu shi ya manta da kansa fa tukunna, ya manta da kansa kenan tukunna. Da su ake zuwa wa'azi, da su zuwa ake zuwa da ake zuwa musuluntar da maguzawa, su ake shan duka da zagi, su menene da menene, a nemo su almuhajirin wal ansar. قال مالك رحمه الله سبحانه وتعالى: لا أرى أن تؤخذ النعم من أهل الجزية إلا في جزيتهم. Kaga Imam Malik, wannan gwaranci ne ko larabci ne? La ara an tu'khadha an-na'amu min ahli al-jizya, ba na ganin a ɗauki anna'amu, abin da ake nufi nan rakumi, waɗanda ake karɓan jizya wajen su, illa fi jizyatihim. Ma ma'ana illa fi jizyatihim? Sai yana cikin me? To me kenan? Gwaranci kenan. Sai da yaddansu a jazu laka ta'khuz. Kaga Sayyidina Umar har kafir yana ana musu adalci. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن عبد العزيز كتب إلى عماله أن يضعوا الجزية عمن أسلم من أهل الجزية حين يسلمون. Yace Sayyidina Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu Rashid al-Khamis ya aika mu gwamnoninsa baki ɗaya, ya ce duk ba majusin da ya musulunta shikenan daga yau ya daina biyan jizya kenan. Min ahli jizya hina yuslimuna, yana musulunta yau shikenan an sauke musu jizya kenan, ba zai biya ba. In yana buƙatar abin zakka ma ci za shiga cikin yan zakka kenan wanda za a raba masa zakka. Sayyidina Umar ba ya gaba Yahuda ya tsufa yana tafiya ba, yana tafiya a can a can ba lafiya ƙarfi, ya ce kai kuma ba wannan tsohon ina za ka? Ya ce zan fita ne in je yi dako in samu hakkin da ke kai na jizya na biya na huta. Ya ce wallahi, sai da ya rantsuwa, ya ce wallahi ma an safnaka, ya ce wallahi ba mu yi ma adalci ba, wallahi ba mu yi ma adalci ba, mu ci kuruciyanka mu kuma ƙyale ka tsufa kuma ka walakanta. Sai kama hannunsa ya je baitul mal, ya ce wane daga yau ya daina kawo jizya, shi za a taba,
Fansho.
shi zai ta zuwa yana karɓan mai fensho kenan ko
Fansho. Inda ya zama expert.
shi zai ta zuwa yana karɓan abinci, yana karɓa baitul mal. Qala malikun, Imam Malik ya ce madati sunnatu alla jizyata ala nisa'i ahli alkitab. Imam Malik rahimahullah subhanahu wa ta'ala ya ce babu jizya akan matan ahli alkitab. Ahlul kitab suna tare su maza da mata, namijin shi zai biya jizya, matarsa ba jizya a kansa, balle a ce ta je ta nemo ko mijin ta biya double. Wala ala subyanihim, haka kuma yaransu. Wa anna aljizyata la tu'khadhu illa min ar-rijal alladhina qad balagu al-hulma. Jizya ba a karɓa sai wa maza, maza kuma suwa wanda suka baligai, wanda suka balaga, sun kai shekara nawa kenan? Daga shekara nawa? Eh? A'a, ya danganta bai danganta ba, ai akwai inda ake tsayawa. Sai ta yi 13 ya balaga, sai 18, sai 15, to shi kenan sai a ce daga sha kaza da shi za a yi ta lissafi. Daga nawa ne? Eh?
18.
18 dokar Najeriya kenan.
15 ne, 15 ne.
Dokar Najeriya kenan.
15 ne. Shekara 15 shi ne. Ko ba.
Saboda waɗannan ana gini a kansu. Yaro yana gaban mahaifinsa, yaushe ne za a ce ba dole ba ne mahaifinsa ya ciyar da shi ba?
Sai ya aure.
Eh?
Sai ya aure.
Sai ya shiga jami'a? Jami'a tana ba shi abinci ne? Eh?
Malam sai ya aure ba ta lokaci. Sai ya karɓa kuɗi kai. Nawa ne ga sunan muna ta taimaka. A taimaka.
To, malamai suka ce mutum zai ba ɗansa zakka kuwa? Eh?
Ya balaga, to yaushe zai balaga? Imamu Shafi'i sai ce duk ɗan da ya kai shekara 15 ya isa ya je dako, ya isa ya je leburanci, ba lalle ba ne akan uban shi, akan haka zai iya bashi zakka.
Tunda ya fita daga hannun.
Shi ya ce 15. Kai ma kana so ka zama malami ka yi littafi, ba surutu za ka ta yi ba. An fahimta? To aka tambayi Ibn Taymiya, mutum zai iya ba uban shi zakka? Mutum zai ba uban shi zakka?
A'a, ala gafarta.
Eh?
A'a. Wa bil walidaini ihsana daga nan nan dai.
To ai su ba gaggawa suke suna yanke hukunci.
Na'am.
Ba gaggawa suke. Me yasa aka ce na mace ba ta ba mijinta zakka?
Za ta bashi.
Babu alaka tsakanin su?
Akwai.
To me yasa namiji ba zai ba matar shi zakka ba?
Saboda kimarsa tana tare da kimarta.
Eh? Eh? Ban ji ba? Zai ba uban shi zakka? Saboda me? Ibn Taymiyyah sai ce to wannan dan hakkin uban shi na kan shi, amma in ya zamana wannan zakkar banda ita ba abin da zai iya ba uban shi, ma'ana ga zakkar dukiya an cire, abin da ya ragu hannun dan ₦1000 ne, in aka ce da kwandala ɗaya jari ya karye, ba za a iya sana'a ba kuma. A'a. Ai ba gaggawa, kuna gaggawa ne. Zai bashi ko ba zai bashi ba? Zai bashi, ya ce zai bashi a cikin zakka. Saboda me? Uban ya zama talaka kenan. Saboda zakkan da aka cire za a bayar din, daga zakkan shi jarin da za a yi sana'a. In aka taba wani abu a cikin jarin, an shiga me? Aka ce zai bashi. Wai mai kenan da Hausa, an tawa maluka la abika. Eh. Eh. To me ya hada wannan magana da wannan magana?
Ba zai iya fito da abu ne.
Tsakaninka da Allah, an tawa maluka la abika yana aiki yanzu? To me yasa kuma ka kawo ka daure kanka? Eh? Dan Allah, an tawa maluka li abika yana aiki?
Baya yi, baya yi wallahi malam. Wallahi baya yi.
Aha. An tawa maluka li abika, ai kai ma ka san ƙarya kake. Ah, wallahi dan ba gaskiya bace ba. Ba gaskiya bace ba. Misali, mutum yana nan, iyayensa suka haife shi, mahaifiyarsa ta haife shi, ta yi wahala da shi, ya tashi ya girma, ya samu makami ko ya samu aiki, ya samu kuɗi. Sai ya tashi cikin birni zai kama kwatasin wajen aiki, sai je auro mace 'yar boko. Wannan matan yanzu kika ɗauko shi daga uwarsa fa, sai ta hana shi ma kowa alkhairi, kuma ya yarda da haka. Ina an taɓa maluka ne abika? Haka na faruwa ko baya faruwa?
Shi yake faruwa ma, shi yake faruwa ma, ala gafarta malam.
Eh? Yana faruwa?
Shi yake faruwa haka.
Abadan, saboda ta ga ya fitinu da ita, yana son ta, yana jin daɗinta, sai ta hana shi yin komai sai ita da 'ya'yanta.
Da wanda take so.
Sai in ta yadda a ba hajiya ko a ba waje, in ba ta yadda ba fa, sai dai ya yi a ɓoye. Sai dai ya yi a ɓoye. Ni na taɓa kai ma wani abu, wallahi tallahi a sa mota baya son matan shi ta ga wannan za ka yi ma uwarsa ne. Kuma tsakanina ni da shi, wallahi tallahi.
Ba ta so.
Waye isa? Kai ka isa kai mata fito na fito? Wallahi komai za ka yi ma mahaifiyarka sai dai ka yi a ɓoye, balle mahaifinka. To an tawa maluka la abika ana aiki da shi yanzu? Da an tawa maluka la abika ne, ko matarsa sai ta zai ta roka daga can. Amma yanzu sai abin da ta faɗa daga ita sai 'ya'yanta. To shi yasa rayuwar ta riki ta rusa ta rushe, kowa yana cikin wahala.
Abinda zaki taimaka masa zaki yi ma iyayensa biyayya, sai Allah ya saka mishi albarka, sai kiga gidanki albarka ya ta shigo da ke da 'ya'yanki, sai Allah ya sa muku albarka. Amma kina ji da kanki, ke ce kyakkyawa, ke ce mecece, ke ce mecece, ya fitinu da ke. Kafin ya fitinu da ke, yanzu kika gan shi kina son shi, a lokacin da ake wahala da shi fa, wa ke wahala da shi? In kin gan shi gudu zaki.
Mahaifiyarsa.
Yanzu ka zo ka yi smuggling ɗinsa hannun mahaifiyarsa, saboda ya riga ya gama, mahaifiyarsa ta gama aiki, sai ta gama komai, kika gan shi ya kama shi, ya gan kyanki, ya fitilu da ke, daina jin daɗin rayuwa da ke, sai kika mallake shi, kika mallaki zuciyarsa, kika hana shi ma kowa alkhairi, daga ke sai 'ya'yanki.
Da ƴan uwan.
A'a, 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 a'a. Ba wanda za a in kaji ya ce da kannenta, watakila shi gidan shi an ba shi izini da kannenta, shi an mai yadda mishi da wannan, ba haka ba ne ba, shi yasa ba a yi ma mutum musu, watakila shi ya samu wannan dama. An fahimta? To shi yasa malamai suna duba ne, aka ce innamas sadaqatu lil fuqara, uban shi ya zama talaka kenan fa yanzu, don daga zakkan babu wani abin da za a ba uban kuma. Daga nan uban ya zama talaka, a ce kar ya ba matan shi zakka, kar ya ba ɗan shi zakka, kar ya ba uwan shi zakka. Nassi ne aka ce ya haramta? Me mata aka ce talaka, Allah ya ƙirga waɗanda za a baiwa talakawa. In kana da kuɗi, ubanka ba talaka ba ne, ubanka mawadaci ne da wadatarka, matarka mawadaciya ce da wadatarka, ɗanka ba haka ba ne ba?
Haka ne.
To sai aka waye gari su kansu sun shiga cikin talauci.
Shi kuma yana wadata.
A'a, ba shi da wadata. In yana da wadata ba za a ce sun shiga talauci ba.
Na'am.
Abin da ke hannun aka cire zakka ba zai isa. Mun kawo misali, jarin duk ₦1000 ne, bayan an cire zakka ɗin a ₦1000, in an taba naira 1 cikin 1000 ɗin ba jarin sana'a kuma rayuwar ta karye kenan, uban ya zama talaka kenan.
Na'am.
Akan haka za a iya bashi kuma za a iya ba?
Za a bashi.
Eh? Za a bashi? To me? A'a, ba wai zance ana shakka kada ya zamana dukiyar da zai cire ya ciyar da shi, zai cire cikin zakka ya bashi, ma'ana ya kare ajihunsa kenan, ya masa amfani. To wannan matsala yana cikin mace ba za ta yi ba mijinta zakka ba, in ta bashi ba zai sau abinci ya kawo mata ba.
Za ta bashi. Zai kawo.
To wannan shubha mai ita ba ta nan a nan, tana nan a wajen. Eh mana, tana nan a wajen, tana nan a wajen. Ai abin da yasa ta ba mijinta don ta san zai je ya sau mata abinci ne a ciki. Ba samu shubha ba?
An samu.
Ba samu shubha. Don ta san zai ba ta kuɗi da ta sai gwalagwalai a ciki, ba ta son kuɗin ya fita. Ba an ce wabda bi man ta'ulu ba?
Haka ne.
Ne. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa laysa ala ahli dhimma wala ala al-majus fi nakhilihim. Yace ahli dhimma da majusawa gonakin dabinonsu, haka na unabinsu, haka gonakinsu, wala mawashihim sadaka, duk wannan ba a karɓar zakka a ciki. Duk wannan ba a karɓar, ai ba za su ba da zakka ba. Sharaɗin zakka mutum ya zama musulmi, ba haka ba ne ba? To ai ba musulmai ba ne ba. Me yasa ai da akwai zakka din, ai ba za a dora musu kuma jizya ba. Ba an ce jizya din abu ne da yake mai ma abin da musulmi na daular musulunci, ana a kare mishi ruwa, a kare mishi lafiya da dukiyarsa da komai, yana ba da zakka. Ahlul zimma shi ma yana da ciki, a kare masa dukiyarsa, a kare masa lafiyarsa, kuma baya ba da zakka. To me ya amfanin wannan? Shi aka kafa mishi, aka ce biya jizya.
Allah gafarta malam, wala qurunihim.
Kurum, eh. Kurum, tun jiya muna fassara kurum. Dabino ana sassare. Kurum su ne unabi, nonunan unabi. In aka je za a sassare dabino, unabi za a gan shi ne nono, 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 nono. Shi ne alkaram, kurum kenan. Li'anna sadaka innama wudi'at alal muslimina, ya ce ai zakka an dora ma musulmai ne saboda me? Tathiran lahum wa raddan ala fuqara'ihim. Khudh min amwalihim, sai ce me? Wa tuzakkihim. Sa'annan kuma wa raddan ala fuqara'ihim.
A karɓa wajen mawadata a ba talakawa. Wa wudi'atil jizyatu ala ahli kitabi sagharan lahum. Ahli kitabi kuma aka ce su biya jizya hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghiruna, don su san har yanzu ƙarƙashin musulmai suke da kaskanci. Fahum ma kanu bi baladihim alladhina salahu alaihim laysa alaihim shay'un siwa aljizya. Ba garin su da aka je aka yi sulhu ba ne, suna ƙasar musulmai ne kuma ba sa ba da zakatu, shi ne aka yanka musu jizya. Fi shay'in min amwalihim illa an yattajiru fi biladil muslimina, ba za a karɓi komai ba sai jizya. To shi kenan suna Kano suna biyan jizya, sai suka tashi da Kano za su Katsina su yi kasuwanci, za su mai Borno su yi kasuwanci, za su yi kaza su yi kasuwanci. Aka ce tunda suna kai kawo ƙasashen musulmai sai a cire ushuri. Kuma mun karanta satuttukan da suka wuce, Umar bin Abdulaziz ya ce ka zauna can hanyar Masar din, waɗanda suke zuwa suna kai kawo masu ciniki, ka karɓi kaza, ka karɓi kaza. An manta da darasin?
Akwai.
Wa yahtalifu fiha fa yukhadhu minhum al-ushru fi ma yudiruna min at-tijarati. Ma'ana kasuwancin da suke jujjuyawa a hannu sai a ta karɓan ushuri, ushura kenan ko. Wa zalika annahum innama wudi'at alaihim al-jizya wa salahu alaiha ala an yuqarru bi biladihim. Ay sulhu da su ne a ƙyale su kazan su suna zaune, amma za su biya jizya, ba lallai sai sun musulunta ba. Shi yasa duk wanda ya ce addinin musulunci ya shiga cikin garin kafirai da ƙarfi ne da yaji, a'a, ba gaskiya ba ne ba. Inda takobi aka musuluntar da su, to me amfanin jizya? Inda takobi aka musuluntar da su, me yasa aka ƙyale wa'yansu suna kan addinin su? Duk wannan ana bata suna ne kawai. Wa yuqtalu anhum aduwwuhum, za in makiyansu ya zo zai yake su, musulmai za su tashi su kare su. Faman kharaja minhum min biladihi ila ghairiha yattajiru ilaiha fa alaihi al-ushuru. Sai tashi daga garin da yake ana kare shi, wannan alkawari da aka yi, sai shiga cikin wata ƙasar ta musulman kuma yana kasuwanci, to zai ba da ushura. In ba haka ba, nan yana ba da jizya, ya zo garin ku, ya tashi daga Kano sai je Katsina yana kasuwanci, sai ya sayar, sannan ya taso ya dawo, to me Katsina me aka fa'idantu da shi a can? To sai a karɓi ushura kenan. Man tajara minhum min ahli Misra ila Sham, wanda yake mutumin Misra ne sai ji ƙasar Sham yana kasuwanci. Wa min ahli Sham ila Iraq, wanda yake daga ƙasar Sham ne sai ji ƙasar Iraq yana kasuwanci. Wa min ahli Iraq ila Madina, wanda yake ƙasar Iraq ne ya zo Madina yana kasuwanci. Aw ila Yaman, ko ya je Yaman yana kasuwanci. Aw ma ashba hadha min al-bilad fa alayhi al-ushuru. An fahimci wannan darasin ko? Ya fito fili? Wala sadaqata ala ahli al-kitabi wala al-majus fi shay'in min amwalihim. Ba za ka karɓi zakka ba, wala min mawashi, cikin dukiyarsu tsaba, haka kuma dabbobinsu, wala simarihim, haka amfanin gonarsu, wala zuru'ihim. Madat bi zalika sunna. Imam Malik ya ce mecece sunna? Abinda sunna ta tafi akai kenan. Wa yuqarruna ala dinihim, za a ƙyale su akan addinin su. Wa yakununa ala ma kanu alaihi, suna kan abin da suke akai. Wa in ikhtalafu fil am al wahid miraran fi bilad al muslimina fa alaihim kullama ikhtalafu al ushra. In suna ta kai kawo, ya tashi da Kano za shi Katsina, za shi Jigawa, za shi kaza, ya ciniki za shekara, to kai adadin kai kawo da yake yana kasuwanci din, in ba riba ya yi ta yi ba zai taishe sa, zai ba da ushur ko wanda zai ba da ushur. Li'anna zalika laysa mimma salahu alaihi, ai wannan abin ba shi cikin abin da aka yi sulhu da su. Mun yi sulhu ne da ku, za mu bar ku ku zauna ƙasar ku akan addinin ku, kuna ba da jizya. To sai kuma kuka samu dama zaman lafiya, sai kuka ce to ai za mu zai je Jigawa kuma kasuwanci, ya bar ƙasar Kano ƙasar musulmai, za shi Jigawa ƙasar musulmai ya kasuwanci, ya je ya ci kasuwanci mako ko sati ya dawo, ya ci ribarsa ya dawo, bai ba da komai ba a can, sai aka ce sai ya ba da ushuri. Wala mimma shurita lahum, wa hadha alladhi adraktu alaihi ahla al-ilmi bi baladina. Imam Malik ya ce abin da ya samu malamai akai kenan, A garin su bi baladina, ma ma'ana bi baladina? Madinatul Munawwara. Shi yasa Imam Malik kadai kake jin yana wannan bi baladina, bi baladina. Ina ne baladin shi? Madina. Kowane ne kai malami shi da kace Misra ko Sham ko Iraq ko menene ko menene, shi ko fa Madinatu al-Madinatul Munawwara shine ake ce alimi Madina kenan, Imamu darul hijra, la yufta wa malikun fil Madina. Mafhum? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayati zamanun wan nasu yadribuna akbad al-ibli wa la yajiduna aliman a'lama min alimi Madina. Abinda manzo Allah fara kenan, sayati zamanu, lokaci zai zo, wan nasu yadribuna akbad al-ibli, mutane suna zuwa neman ilimi a cikin motoci ne, a jirgin sama ne, a kan rakuma ne, wala yajiduna a'lama min alimin Madina, ba za su samu wani wanda ya fi malamin Madina ba ilimi. To sai malamai suka ce abin da ake nufi Imamu Malik, wani suka ce abin da ake nufi yin karatu cikin Madina. Wanne ne ya fi umum? In aka ce Imamu Malik ne, zamanin Imamu Malik ya wuce ba Imamu Malik, to kowa ya yi hasara kenan. In aka ce yin karatu a cikin Madina fa, har adadin kasa duk wanda ya je karatu a Madina za ka ga yana da wannan albarka tare da shi komin kankantinsa. So
Maganar revenue.
ko ka yi wannan maganganu ba zai sa ka samu komai ba a wajen su, ka goyi bayansu, ka mara musu baya, ka samu musu dalili da hujja, ba abin da ya musu zafi, abin da suka sa gaba shi suka sa gaba. Eh, ba ka ba kare su da ba a yi ba, 'yan siyasa ne da masu mulki ne da masu ne ne, wannan duk ba sa duban shi. Wa suka ɗauko suka ba aiki suna ba albashi, shi ne zai ba su shawara su ɗauka su yi aiki da shi. Ba haka ba ne ba, al'amura duk suka je suka daburce, suka komai ya samu ya rikice, kuma har yanzu sun kasa fahimtar ina mafita, saboda sun bar wajen. Eh, sakin layi, an saki layi ko? In ka ce revenue, suwa ake karɓar revenue, suwa ke biyan revenue?
Musulmai ko 'yan ƙasa.
To ka biya zakka kuma za ka biya revenue. Guda nawa kenan ka biya?
Biyu.
Guda nawa? Guda biyu. Wanne ne daula take tafi la'akari da shi? Revenue. Da a ce zakkar, abin da yasa ake kauce mana, in aka ce zakka da sunan zakka to akwai albarka ciki, kasa za ta samu albarka. Zakka ma mana zakka a tazkiya, tsarkakewa. To in an ce zakka za a bayar, to wannan yana ƙarƙashin shari'ar musulunci kenan, ba ofishin gwamna ba ne. Gwamna kansa sai a yi masa lissafi, ranka ya daɗe, akauntun ka kaza akwai kuɗi kaza, akauntun ka kaza akwai kuɗi kaza, na gida akwai kuɗi kaza, an yi lissafi shekara zakkan da ta kama ka ta kai 1 biliyan naira. Eh? Mai martaba sarki, sarkin musulmai, kana da account kaza, kana da kuɗi kaza, kana da kuɗi waje kaza, gashi nan sa'i ya yi lissafi. Mai martaba sarki, zakkanka ta kai biliyan 2 a shekara. Wane mai kuɗi, wane mai kuɗi. To in aka ce za a yi zakka da wannan mana sai a bar shi a je revenue. A je revenue zakka ko wanda ya bayar oho, in bai bayar ba oho, revenue kuwa fa dole. Ba haka ba ne ba? In aka ce da sunan revenue, ina ruwanka da gwamna ya biya? Gwamna zai biya revenue ne? Za a je wajen sarki ne a ce ya biya revenue? Za a je wajen wane ne? Duk waɗannan babu wannan magana. Amma in aka ce maganar zakka ake, akwai ofishin zakka, akwai sa'i. Gwamna ba shi da iko a kansu, sarki ba shi da iko a kansu, suna wakiltar addinin musulunci ne. Yana da iko ya ce ranka ya daɗe, Your Excellency gwamna, kana da account gida kaza, kana da account waje kaza, abin da aka yi lissafi shekara ta kewayo, hakkin Allah a kanka ya kai 1 billion naira ko 2 billion naira.
Shi zai rabu.
An fahimta? Ko security vote nawa ake bayarwa? Me ake da security vote? Ana tarawa ne. Duk babban masifa ita ce son mulki. Haka wannan ɗan adam ne. Iblis ya fi kowa sanin ɗan adam. Da ya je samu annabi Adam a cikin aljanna sai ce masa me?
Hal adulluka ala shajaratil
Ka zo da nuna ma bishiyar ayaba, bishiyar lemu, bishiyar mangwaro. Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Bai yaudare su ba? Ba su yi ba? Fa akala minha fa badat lahuma sawatihima. To wannan falsafan ita ce take har yanzu. Duk wanda ya ci zaɓe yana ɗarewa kan mulkin yau, gobe fa tunaninsa to shekaru 4 mai masu zuwa ya za a yi. Balle ya ji daɗin mulki, komai na gidansa yi ake yi. Har mai yasan masayi na gidan shugaban kasa miliyan 50 za a biya shi shekara, wata irin abinci za ci? Ba haka ba ne ba? To mulki ya yi daɗi, wai zai dai sauka? To duk abin da ake son a tara, ana tarawa ne don a tara kuɗin da za a ci zaɓe shekaru 2 4 masu zuwa. Sai a samu na huɗu huɗu su biyu, sai kuma me? Eh? Ba sauka ba dole. Wannan makamin an gama da ce kuma a ta neman sama da haka, ko majalisa, ko sanata, ko mataimakin shugaban kasa, ko shugaban kasa. To an kama yi kenan har kana cikin yi rana ɗaya, tun da ka fara kana yi duk yanzu muna ƙarfe nawa? Yau 5 ranar Litinin, da an kai gobe rayukanmu karuwa suka yi ko raguwa suka yi? Ba karuwa suka yi ba? Raguwa suka yi. In kana da sauran, in kana da kaza, komai faɗin gona akwai mai. In kana da kaza, ɗaya ya ragu yau, gobe ɗaya ya ragu, jibi ɗaya ya ragu, haka ana nan suna raguwa, kai kuma kana faman neman abin da ba za ka same shi ba. Rana ɗaya fit da an cire ran shi nan ka zama shara. Ba wanda ke buƙatar ka, ba wanda zai so ka, ba wanda zai bukaranta maka. Tun daga farko matan da kake fama da su kana ta neman dukiya, daga nan za ku rabu. Ana cire mutum ana sa shi cin anna'ashi, sun rabu kenan. Kuka za su yi, menene za su yi? Murna akwai, da ne ake kuka, yanzu in za a gaji kuɗi murna ake, sai dai a bayyana kuka ɗin. Sa'an nan ‘ya'yanka da masoya a je a raka ka zuwa makabarta, kabari kenan. Da kansu za su ɗauke ka su saka ka cikin kabari, a kawo tukunya a jera, sa'an nan a kawo kasa a zuba, a debi kasa a cika, kana kwance ciki, kowa ya karkada hannu ya kama hanya, amma an gama da kai ke. Mun manta da muka karanta na Fatima ta ce ma wa Anas, eh, me ta ce mishi? Zuciyarku ta iya ta ba ku dama kuka ɗebi kasa da hannunku kuka zuba manzo Allah kuka dawo? Ba haka ba ne ba? To ba haka ta faɗa ba? Shi kenan rana ɗaya sai mutum ya faɗi ya mutu, shi kenan an gama da wannan rayuwar kenan. Ba haka ba ne ba? اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف.